Wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu bibiyanmu da ganinmu ta cikin wannan shiri na addini da rayuwa, muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A makon da ya gabata mun ɗauko bayani akan haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan al'ummansa, wanda ya zama wajibi mai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin dukkan abin da ya umarce mu da shi. Kuma a cikin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a nan ne za a samu tsiran duniya, a samu tsiran lahira. A nan ne za a samu arzikin duniya, a samu arzikin lahira. A nan ne za a samu jin daɗin duniya, a samu jin daɗin lahira. Shi yasa a cikin aya ta 21 a cikin Suratul Ahzab, Allah ta'ala ya ce, haƙiƙa ya kasance kyakkyawan misali ya kasance a gare ku dangane ga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga wanda yake fatan gamuwa da Allah da kuma ranar lahira, kuma ya ambaci Allah da yawa. Duk mai waɗannan sifofin guda uku, duk mutumin da yake so ya gamu da Allah lafiya ya karɓi sakamako, kuma yake son lahirarsa ta kyau, kuma yake ambaton Allah da yawa wanda ya sa man nutsuwa da kwanciyar hankali da ci gaba a rayuwa, to wannan abin koyinsa kawai shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Kathir a cikin tafsirinsa na wannan aya yake cewa wannan aya mai girma tushe ce mai girma cikin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin maganganunsa da ayyukansa da kuma halayensa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ta'ala ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ban aiko ka ba face ka zama rahama ga talikai. Da haka Annabi alaihi salatu wassalam rahama ne, saƙon da ya zo da shi rahama ne, wanda ya aiko shi shine Ar-Rahmanir Rahimur Ra'ufur Rahim. Wanda ya aiko shi mai rahama, shi da aka aiko shi manzon rahama, nabiyur rahmati, sannan kuma saƙon da ya zo da shi rahama, sannan kuma wato al'umma wacce za a yi mata rahama saboda bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka wajibi ne mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda wannan aya uswatun hasanatun da Allah ta'ala ya faɗa. Abin da ake nufi da uswatun hasana shine koyi, abin da za a yi koyi da shi. Muna da tsananin buƙatuwa a wannan zamani da ruɗu yayi yawa, hayaniya yawa, gardama ta yawa, musu yayi yawa, jayayya yayi yawa, faɗa yayi yawa, rikici yayi yawa, rarrabuwar kai yayi yawa, fitina ta yawa, kashe-kashe yayi yawa, zubar da jini yayi yawa, saɓani yayi yawa, rikici yayi yawa, daru yayi yawa. Saboda kowa mafi yawa an kama san rai, an kama san zuciya, an biye wa shaiɗan, an biye wa duniya, an biye wa abin da rai yake so. Saboda haka aka samu wannan saɓani. Da haka muna da tsananin buƙatuwa mu al'ummar musulmi a wannan zamani zuwa ga koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman kuma a wannan zamani kamar yadda na faɗa. Da haka muke so a cikin wannan shiri namu mu ɗora akan shirin da ya gabata wajen bayani akan koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kowane mataki mutum ya samu kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallama shugaba ne, alƙali ne, mai hukunci ne, shugaba ne, mai maslaha ne, mai koyarwa ne, mai tarbiyya ne, miji ne ga matansa, uba ne ga ‘ya'yansa, mai gudanarwa ne, jagora ne, kuma shi ne mai shigewa gaba idan za a yi aiki. Haka duk abin da kake yi a kowane mataki kake, to za ka samu abin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ta'ala da ya maganan annabawa gaba ɗaya a cikin Suratul An'am aya ta 90 ya ce ula'ikal ladhina hadallah, waɗannan su ne waɗanda Allah ta'ala ya shiryar da su, fa bi hudahu muqtadi, don haka da shiryansu kai koyi da shiryarsu. Ibn Kasir ya ce kai koyi da kabi, wato wannan al'amari ya shafi al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da al'ummansa, ita ko mai koyi ce da shi. Saboda haka koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wato a cikin da'a da kuma ibada, wannan shine mataki na farko. Duk abin da yake aƙida ne, tauhidi ne, ibada ce, mu'amala ce, zamantakewa ce, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine abin koyi da shi, za mu kwaikwaya yadda ya haka za mu yi.
Wannan koyi ya shafi dukkan ɓangarori kamar yadda na faɗa, sawa'un a janibin aƙida ne, ko a janibin ibada, ko a janibin mu'amala, ko a janibin halayya da ɗabi'u. Duka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya cancanta a koyi da shi. Shi sa Allah ta'ala ya ce wa innaka la'ala khuliqin azim. Allah ta'ala a cikin suratul Qalam aya ta 4 ya ce wa Annabi alaihi salatu wassalam, haƙiƙa kai ka tabbata akan ɗabi'u masu girma. Allah ya siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da duk wata ɗabi'a azim, khuluqin azim, duk wata ɗabi'a mai girma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine jagora. Shi yasa ya zo hadisin Muslim daga Nana Aisha, hadisi mai lamba ta 746 a cikin Sahihu Muslim, cewa an tambaye ta game da halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ce ɗabi'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine Alƙur'ani, halayen manzon Allah shine Alƙur'ani. Haka in Qur'ani ya yarda da kai sai manzon Allah ya yarda da kai, in Qur'ani ya fushi da kai sai manzon Allah ya fushi da kai. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kasance mai faɗar kalma da ba daidai ba, ko kuma sauraron kalmar da ba daidai ba, kamar yadda Bukhari rawaito hadisi mai lamba ta 3559 da Muslim a hadisin Abdullahi bin Amr mai lamba ta 2321, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kasance mai aikata ko mai son ko mai sauraron duk abin da yake wato kalma mara daɗi ba. Haka bai kasance mai kwarmato ko mai ɗaga murya a kasuwanni ba, ko baya saka mummuna da mummuna, yakan yi rangwame, yakan yi afuwa, yakan kau da kai. Wannan shi ma ya zo a hadisin Tirmidhi mai lamba ta 2016. Haka nan daga Safiya bintu Huyay, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Banu Isra'il, take cewa ban taɓa ganin abu mai kyau ba, kyawun halitta da kyawun hali kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Imam Tabarani a cikin Awsat mai lamba ta 6578 da sanadi Hassan, kamar yadda Ibn Hajar Asqalani ya faɗa cikin Fathul Bari juz'i na 6 shafi na 575. To haka nan kuma a wani hadisi wanda shi kuma aka rawaito daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa nawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima ta tsawon shekara 9. A iya sani na bai taɓa ce min dan me ka aikata kaza ba ko dan me baka aikata kaza ba. Ma'ana ban taɓa aikata wani abu da aka kyare ni ko aka zarge ni ko aka yi min faɗa dan me yasa kai kaza, ko kuma na bari aka ce dan me yasa ka bari ba. To wannan shine wato shine mai gida wanda ya san darajar waɗanda suke ƙarƙashinsa. Haka na wata ruwaya ta Anas dan Malik, waccan tana cikin Bukhari mai lamba ta 2768 da kuma ruwaya Muslim mai lamba ta 2310. Haka Anas dan Malik yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mafi kyawun ɗabi'un mutane baki ɗaya, dukkan mutane ba mai kyan ɗabi'arsa. Yace wata ran ya aike ni akan wata buƙata tasa, sai na ce ni ko ba zan wato tafi kai tsaye ba, kuma a zuciyata ina so in je zuwa ga abin da sallallahu alaihi wasallam ya umarce ni da shi. Sai na fito ina tafiya, sai na tarar da yara suna wasa a bakin kasuwa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ta bayana ya kama ƙiyata ya ce min wato me yasa baka tafi ba? Sai na duba zuwa gare shi, wa huwa yadhaku, na ga yana murmushi yana dariya alayhi salatu wassalam. Yace ya Unaisu, a zahabta haisu amartuk, ya kai Anas, me yasa baka tafi inda na aike ka ba? Nace eh zan tafi yanzu ya Rasulullah, wa ana azhabu ya Rasulullah. To kaga wannan wato Anas dan Malik yana ƙara tabbatar mana cewa zaman da ya a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu tarbiyya, ya samu ilimi, ya samu nutsuwa. Shi yasa da rayuwarsa ta zo wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ziyarce su a gidansu, sai suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu sallah a cikin gidan. To shine aka kawo wata tabarma, tabarma ta yi butu-butu, aka karkaɗe ta, aka yayyafa mata ruwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga gaba ya musu sallah raka'a biyu. Anas ya zo kusa da shi, kuma wannan dattijuwa ko gyatuma kaka Anas ta tsaya a bayan su Ummu Mulaika. Shine bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama sallah ya ɗaga hannu yana addu'a, sai wannan dattijuwa ta roƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya saka ɗanta a cikin wannan addu'a. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a guda uku, ya yi masa roƙon Allah ya ƙara masa tsawon rai, sannan kuma Allah ya bashi ‘ya'ya masu yawa, kuma ya bashi dukiya mai yawa.
In kuka kula da waɗannan abubuwan guda uku, su ne duniyar gaba ɗaya. Duka jin daɗin duniya yana cin abu ukun nan: ‘Ya'ya masu yawa, dukiya mai yawa da kuma tsawon rai. Kowanne daga cikin waɗannan uku in babu shi ɗayan ba zai daɗi ba. ‘Ya'ya mai yawa babu dukiya, ko dukiya mai yawa babu ‘ya'ya, ko ga ‘ya'yan mai yawa ga dukiya mai yawa kuma babu rai. Kaga ba za ka mori ‘ya'yan ba, ba za ka mori dukiyar ba tunda ka riga ka mace. To kaga a cikin wannan an nuna mana ‘ya'ya masu yawa da dukiya mai yawa tare da tsawon rai shi ke sa a zauna da ‘ya'yan a samu tsawon lokaci ana morar juna, sannan kuma ga dukiya kuma da za ta sa ba za a sha wahalar ɗaukar nauyin wannan ‘ya'yan masu yawa ba. To wannan ma ya zo wato a babi na biyu cikin koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yadda yake da afuwa da rangwame ga mutane masu cutar da shi da kuma yafiya. A cikin aya ta 159 a suratu Ali Imran, Allah ta'ala ce fa bima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Allah ta'ala ce saboda rahaman Allah ne ka tausaya, ka tausasa a gare su. Da ka kasance mai kaushi, ka gane, mai tsananin zafin zuciya, to da sun watse daga kusa da kai, kowa ya kama gabansa. Dama shugaban ya zo mai irin wannan halin, to jama'a dole su watse su bashi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da halin rahama da tausayi da jan mutane a jiki da damuwa da su. Anas Malik yake cewa na kasance ina tafiya tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai wani wato mayafi ko gwado irin wanda Najirani, wanda aka kera shi a Najran, masu ƙwari ne, kuma ghalizul hashiya, nan gefensa yana da kauri. Sai wani balaraban ƙauye ya riski manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya finciko shi, fincikowa mai tsanani. Yace har sai da na kalli shatin wuyan Annabi alaihi salatu wasalam, wannan gefen bargo mai kauri ya nuna alamun wato na jan da aka yi saboda wannan tsananin jan. Sai yake cewa ka umarce da a bani dukiya daga dukiyar Allah wacce take gurinka. Ka duba irin wannan rashin ladabi malam, guda biyu ko uku ma. Bai yi kyakkyawar sallama ba, bai nemi izini ba, ya kuma kama mayafi ya finciko, kuma ya ce ya bashi dukiyar Allah wacce take gurinsa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya waiwaya zuwa gare shi, ya yi dariya, ya murmushi, sai ya ce a ɗauka a bashi. Wannan hadisi Bukhari wato shi mai lamba ta 3149 da Muslim mai lamba ta 1057. Kun ga wannan darasi ne babba a cikin wannan ga masu wa'azi, ga iyaye, ga shugabanni da malamai. Malami sai jahili ya fusata ka, gaya ma magana da ba ilimi ko ɗaya a cikinta. To a nan an jarabce ka, ko dai kai kai masa ta ilimi ko kai ma kai masa ta jahilci. In kai masa ta ilimi ba zai gane ba, in kuma kai masa ta jahilci ka zama irinsa. Da haka abin da ya kamata ka yi, sakattu anis safi fa zanna anni ayitu anin jawabu ma ayitu. Yace na yi shiru lokacin da jahili yake kwarmato, yake surutu, yake hayaniya, ni ce ne kurum na shiru. Sai ya ɗauka ba zan iya bashi amsa ba, ni ko na bashi amsa ne ta hanyar yin wannan shirin. Ya ɗauka ba zan iya ba da amsa ba ne, amma wannan shirin ita ce amsa da ta dace da wawa sakarai dolo wanda bai san abin da yake yi ba. Saboda haka haka nan shugabanni za su samu mabiya wawaye, haka nan mai gida, haka iyali da sauransu. Sai mutum ya nuna juriya, ya nuna haƙuri, ya nuna kau da kai in yana son ya gama da duniyan nan lafiya ba tare da ya cika zuciyarsa faɗa da wancan, fushi da wancan, hassada ga wancan, mugunta ga wancan ba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama abun koyi ne a wajen kunya. Abi Sa'id al-Khudri yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine mafi tsanani daga kunya ga fiye da wato budurwa da aka kai ta cikin darbukarta, ma'ana aka kai ta ɗakinta saboda tsabar kunya fa irin na da. Idan ya ga wani abin da baya so, to da fuskarsa zaka gane, a fuskarsa zai nuna wannan abin bai masa ba. To shi yasa waɗanda suke kusa da shi kullum suke gane mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so, mai baya so, ta hanyar kallon fuskarsa kaɗai za su gane abin da yake so da abin da baya so, da wanda ya kamata su yi da wanda ya kamata su bari. Wannan yana nuna mana darasi guda biyu. Na farko shine kunya sifa ce mai girma, kuma Allah ta'ala a cikin Alƙur'ani mai girma ce wallahu la yastahi min alhaq inna zalikum kana yu'dhi an-nabiyya fayastahi minkum wallahu la yastahi min alhaq. Kuma ya ce inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Kuma ya ce istahayu min Allah haqqal haya. Ku ji kunyar Allah. Allah ya siffanta kansa da kunya, ya siffanta manzon Allah da kunya, ya siffanta muminai da kunya. Kuma kunya tana cikin imani, kunya tana cikin siffa mai kyau. Kunya ba wacce za ta hana ka faɗar gaskiya ko ta hana ka karɓa haƙƙinka ko kare haƙƙin wani ba. A'a, irin kunyar da za ta sa ka nisanci abin da Allah baya so, ka bar abin da Allah baya so, ka kuma yi abin da Allah yake so. Mai jin kunya ba za a gan shi a inda aka hana shi ba, ko ba za a rasa shi a inda aka umarce shi ba. Kuma duk abin da zai yana yana aunawa saboda kada ya je ya abin da bai kamata ba ko bai dace ba. Haka nan fuska ta huɗu, Annabi alaihi salatu wassalam shine abin koyi a wajen nuna tausayi da nuna rahama. Shi yasa aya ta 107 a suratul Anbiya Allah ta'ala ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Yace Annabi alaihi salatu wassalam ban aiko ka ba sai ka zama rahama ga talikai. Yasa muka ce a wannan aya akwai mai aiki, akwai wanda aka aiko, akwai abin da aka aiko shi da shi, akwai kuma waɗanda zai kawo wa. Mai aike shine Allah, wanda aka aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi, abin da zai kawo shine musulunci zuwa ga al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baki ɗaya. To kaga Allah ta'ala ya aiko sako da kuma ya zaɓi wanda duk ya fi so a halitta ya bashi saƙon, kuma saƙon da aka ba shi ne mafi girman saƙo, kuma ya kawo al'umma da tafi kowace al'umma girma. Shi yasa zo a hadisin Imam Ahmad wanda Shu'aib Arnaut ya hassana shi mai lamba ta 20,821. Ya daga Abi Zarrin ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ƙiyamun layli, sallar dare a wani dare, sai karanta wata aya ya ta maimaita ta har sai da ya wayi gari, da ita yake ruku da ta yake sujjada. In tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Allah in kai musu azaba su bayinka ne, idan kuma kai musu gafara to hakika kai mabuwayi ne mai hikima. Suratul Ma'ida aya ta 119 da 18. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wayi gari sai ya ce ya Rasulullah, baka gushe ba kana karanta wannan aya har sai da ka wayi gari, da ita kake ruku da ta kake sujjada. Sai ce haƙiƙa ni na roƙi Allah ta'ala ceto ga al'ummata sai ya bani ceton. Da haka wannan ceto zai shafi duk wanda bai yi shirka da Allah ba da wani abu, to insha Allah wannan ceto zai shafe shi, zai shiga cikin wannan ceto. Da haka kenan duk wanda ya mutu yana shirka ba zai shiga cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Da haka Allah ya sa mu mutu ba ma shirka a cikin tauhidi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka hadisin Malik bin al-Huwairith yake cewa na zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tare da wata tawaga daga cikin mutane na. Muka zauna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama nan muna koyon musulunci har tsawon kwana 20. Yace ka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance mai rahama mai tausasawa. Yace da ya ga muna sha'awar mu koma ga iyalanmu, sai ce ku koma zuwa ga iyalanku, ku kasance a cikin su kuma ku ilmantar da su kuma ku dinga yin sallah. Idan lokacin sallah yayi, ɗaya daga cikin ku ya tashi ya kiran sallah kuma babban ku ya muku limanci. Bukhari wato wannan mai lamba ta 628 da Muslim mai lamba ta 674. Haka fuska ta biyar, Annabi alaihi salatu wasalam shine jagoranmu, abin koyinmu wajen kula da kiyaye martaba alkawari da cika shi. Nana Aisha take cewa wato ban yi kishi ga wata mata daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba irin kishin da na yi ga Nana Khadija. Tace amma fa ban taɓa ganin Nana Khadija ba, amma ko ban taɓa yin kishi da wata mata kamar da ne da Khadija ba. Me yasa haka? Tace saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yawan ambaton Khadija. Tace da yawa ma yasa yakan sa a yanka masa rago ko tunkiya ko akuya, sannan ya sa a feɗe ta a raba naman a yi shi gaba-gaba kamar dai da ake yin wannan, sannan ya aika zuwa ga ƙawayen Nana Khadija. Wata rana kan ce da shi, shin kamar babu wata mace a duniya sai Khadija? Sai ya ce min haƙiƙa ta kasance Nana Khadija ta kasance kuma akwai zuriya tsakanina da ita. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai iya mancewa ba, akwai alƙawari, akwai halasci Da ya nuna Nana Khadija, har gashi ba ta duniya, amma kuma ƙawayenta suna cin moriyar alaƙarsu da Nana Khadija, hatta kai akan yanka rago a ciccire naman a tuttura ma ƙawayen Nana Khadija domin su tuno cewa sun taɓa rayuwa da Nana Khadija, kuma har yanzu ba a manta da wannan rayuwar tasu ba. Wannan shi ake kira tsantsan halacci, wannan shi ake kira tsantsan soyayya, wannan shi ake kira tsantsan alƙawari da kuma kiyaye shi. Fuska ta shida, Annabi alaihi salatu wassalam shine abin koyin mu wajen tawadu da ƙanƙan da kai. Annabi alaihi salatu wassalam a cikin Suratul Shu'ara aya ta 215, Allah ta'ala ya ce masa: "Wakhfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin." Ka sassauta fukafukanka ga waɗanda suka bi ka daga mu'minai. Me ake nufi da sassauta fukafukai? Shine mutum ya zama mai taushin hali da tausasawa. Shine Allah ta'ala a wannan aya ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa da tawadu da tausasawa da kuma jin ƙai da nuna damuwa ga talakawa muminai da waninsu daga cikin musulmi. Annabi alaihi salatu wasallam ya kasance yakan wuce yara suna wasa, sai ya tsaya ya musu sallama. Kamar yadda Bukhari ya rawaito mai lamba ta 6247, haka Muslim ya rawaito mai lamba ta 2168 daga hadisin Anas ɗan Malik, cewa shi ya rawaito wannan, cewa Annabi alaihi salatu wasalam ya ga yara zai wuce ta kusa da yara kan tsaya ya musu sallama. Hakanan daga cikin wato waɗanda suke da larura ko suke da buƙata ko suke son su ga Annabi sallallahu alaihi wasallama wani saƙo, sukan zo su ce suna da son su ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, suna da damuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya saurare su, ya ba su lokaci, ya ji damuwarsu, kuma ainihin ya ba da umarni ko kuma ya sa a kawo musu waɗannan buƙata da suke buƙata, ko na kuɗi ne, ko na abinci ne, ko na kayan sawa ne, da sauran abubuwa da suka shafi kyautatawa wa ga marashi. Kuma wannan Imam Ahmad ya rawaito shi, Bukhari ya rawaito shi a cikin Mu'allaq, Albani ya inganta shi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan goge takalminsa da kansa, kuma yakan ɗinke tufansa. Ga yadda ya zo hadisin Imam Ahmad, shi ma yana a cikin Fitaliqatul Hisan mai lamba ta 5647. Kuma yakan tatsi madara daga tunkiyarsa da kansa. Kamar yadda Imam Ahmad ya rawaito daga Nana Aisha, shi ma yana cikin At-Ta'liqatul Hisan 5646. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan zauna a cikin talakawa, kamar yadda Imam Muslim ya rawaito mai lamba ta 2413. Kuma yakan yi tafiya a cikin tawagarsa har da marayu da zawarawa da masu larura da masu buƙata ta musamman, domin ya saurare su, ya ji ko suna da wata damuwa. Shi ma na cikin At-Ta'liqatul Hisan, shi mai lamba ta 6390. Kuma yakan amsa kiran wanda ya kira shi, ko da abin da za a kiran zuwa gare shi abu ne ɗan kaɗan wanda bai kai ya komo ba. Kuma yakan je i dubo mara lafiya, yakan halarci jana'iza, kuma yakan hau jakinsa, kuma yakan amsa wato gayyata walima, ko da ko wanda ya shirya waliman bawa ne. Allahu akbar. Wannan ya nuna sauƙin kai da kuma tawadu'u da kuma kyakkyawan mu'amala da ƙarfafawa mabiya gwiwa da makamantansu. Kana Annabi alaihi salatu wassalam, fuska ta bakwai, shine abin koyin mu a wajen jarumta da ƙarfin hali. Saboda ya zo a hadisi wanda Imam Ahmad ya rawaito, Sheikh Shu'aib Arnaut ya inganta shi, cikin mai lamba ta 10,045. Daga Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce lokacin da yaƙi ya zo a ranar Badar, wuta ta yi wuta, mukan fake a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi ne ya fi kowa jarumta da tsananin dakiya. Yace babu wani ma daga ya fi kusa zuwa ga inda maƙiya musulunci suke, mushrikai suke, kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka na wata riwaya ta Sulmu daga Bara'u dan Azib yake cewa mun kasance idan wuta ta yi wuta, shine iza hamarral ba'as, mukan fake da bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace kuma haƙiƙa wa inna shuja'a minna allazi yuhazi ya annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace jarumin gaske shine wanda yake zuwa kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da nan kafirai suka fi kai hari, tunda dama burin su su ga cewa sun cutar da Annabi alaihi salatu wasallam. To yasa sahabbai kuma jaruman gaske da suke kewaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda tare harbi da tare sara da tare duka Da tare suka, da tare duk wani abu da za a jeho, sai maimakon a taɓa manzo Allah sai a taɓa su saboda soyayya da ƙauna. Anas ɗan Malik yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kasance mafi kyawun mutane, mafi kyauta da alheri mutane, mafi jarumta da sadaukantakan mutane. Sai wata rana mutanen Madina sun firgita a wani dare, sai mutane suka tashi suka zabura suka ji inda suke jin wannan firgicin ko wannan muryar na tasowa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da su, shi har ya dawo ya riga su zuwa gurin ya ga me yake faruwa. Yana kan wani doki na Abi Talha wanda ko sirji ba a sa masa ba, kuma ga takobi a rataye da wuyansa, yana cewa kada a firgita ku, kada a firgita ku, ma'ana wato koma ku je ku ci gaba da harkokinku. Hakika mun same shi kogi ne, ko kuma hakika shi kogi ne. Shi wato wannan doki na Abu Talha da ba mai gudu ba ne, amma da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai dokin ya ware ya zama doki mai gudu, kuma doki mai lafiya, kuma ingarma, kuma ƙaƙƙarfa. Bukhari wato mai lamba ta 2908, Muslim yana 2307. Haka nan ta fuska ta wato a ɓangare na takwas shine koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajen yawan kyauta da karamci. Abdullahi dan Abbas yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kyauta, ya fi kowa alheri, kuma yakan kasance mafi alheri a cikin watan Ramadan lokacin Jibril ya haɗu da shi. Jibril yana haɗuwa da shi a dukkan dare na Ramadana, sai su mudarasa ta Alƙur'ani. Yace haƙiƙa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi kyauta da alheri fiye da iska guguwa da ta taso. Yadda iska take ɗebo komai da komai, ba ta rage komai, komai ɗiba take ta watsa. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi yin kyauta kawai miƙawa yake yi alaihi salatu wassalam. Wani hadisi Bukhari to mai lamba 6, Muslim mai lamba 2308. Haka nan Jabir ɗan Abdullahi yake cewa ba a taɓa tambaya Annabi alaihi salatu wassalam wani abu ba ya ce a'a. In dai ka tambaya ko na jikinsa ne, ya wani ya ga riga ya ce wannan riga ta yi kyau, yana kuma so, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga gida ya ciro riga kuma ya zo ya bashi. Allahu akbar. Wani hadisi Bukhari wato mai lamba ta 6304 da kuma Muslim mai lamba ta 2311. Haka nan Annabi alaihi salatu wassalamu, inji Anas dan Malik, hadisin Muslim mai lamba ta 3312, cewa ba a taɓa tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama wani abu a musulunci ba sai face ya bayar da shi. Wani mutum ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallama masa kyauta ta wani garken tumaki waɗanda sun cika tsakanin dutse da dutse, wato saboda yawansu an kasa musu shinge, kawai sai aka sa su a tsakanin dutse da dutse, aka tare ta can, aka tare ta can. To wannan mutumin da aka yi masa wannan gwaggwaɓar kyauta ta yawan tumakin da sun kai tsakanin dutse da dutse saboda yawansu, ya koma zuwa ga mutanensa yana cewa ya ku mutane na, ku musulunta, domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana yin kyauta irin kyauta wanda baya jin tsoron abin hannunsa ya ƙare. Muslim ya rawaito mai lamba ta 3312. Fuska ta tara, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine abin koyi ta fuskan wato tsoron Allah da kuma kiyaye dokokin Allah da sanin abin da Allah yake so, da kuma razana daga dukkan abin da Allah ta'ala ya hana da nisantarsa. Abu Dawud ya rawaito hadisi mai lamba ta 904 wanda yana nan a cikin Albani ya inganta shi, daga Mutarrif dan Abdul dan daga mahaifinsa yake cewa na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin sallah, a cikin kirjinsa akwai wani ruri, ka iya cewa wato rurin wato injin niƙa ne ko tukunya ce, saboda kuka da yake yi alaihi salatu wassalam na nuna tsoron Allah da yarda da Allah da yarda da hukuncin Allah. Abdullahi dan Abbas Allah ƙara masa yake cewa Sayyidina Abubakar ya ce ya Rasulullah, kayi furfura. Sai ya ce shayyabatni hudun wal waqi'atu wal mursalatu wa amma yatasaaluna wa shamsu kuwirat. Yace surorin da na karanta waɗanda suka sa na yi furfura akwai suratu Hud. In ka duba abin da suratu Hud ta ƙunsa, ka karanta ka fahimta, to zaka gane lalle akwai aiki a gabanmu. Haka suratul waqi'a, iza waqa'atul waqi'a, ita ma suratul mursalati da amma yatasaalun da iza shamsu kuwirat. Waɗannan surori in kai nazarin su da kyau, ka kalle su da kyau, ka kuma yi aiki da su, to zaka ga alherin duniya da lahira.
Turmuzi ya rawaito hadisi mai lamba ta 3219, yana ne cikin Sahihul Jami mai lamba ta 3723, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya wato ainihin a Sayyidina Umar ya shiga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ya same shi akan tabarma ta keso. Babu wani abu a tsakaninsu, tabarma, wato ba shimfiɗa mayafi aka ɗora ba, kan tabarma i zauna. Sai kuma wani fulo da aka yi shi da fata, amma cushen cikinsa ba auduga ba ce, kaba aka sa a ciki. Sannan kuma a kusa da kansa alaihi salatu wassalam akwai wata fata da ba a jeme ta ba, ita ce kamar salka ta shan ruwa. Ce sai na ga alaman tambarin wannan tabarma ya bayyana a jikinsa, saboda wannan tabarma da ya kwanta a jikinta ba tare da an lulluɓe ta ko an mata shimfiɗa da bargo ko makamantansu ba. Ta ce wannan yasa sai da na zubar da hawaye. Sai kalle ni ya ce, me yake sa kike zubar da hawaye? Ya ce, ya Rasulallah, ga sarkin Kisra, ga sarkin Kaisar, jibi fa abin da suke, amma jibi irin yadda suka samu duniya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ba kya ƙaunaci ko ki so ko ki yarda ya zama duniya tasu ce, mu kuma lahira tamu ce, su su ci a nan, mu mu ci a can. Ka gani, ku ci a nan, mu ci a can. To shine abin da ya ce mata, ki bar su ai su duk wannan daɗin da shiga suna ji, zalika mata'ul hayatid duniya. Bukhari wata mai lamba ta 5843, Muslim ya rama ta 1449. Haka wannan ya nuna mana irin yadda jajircewa take da wajen wato nisantar duniya da bata baya da kuma kiyaye abin da zai jawo mutum asara da kuma taɓewa a rayuwar duniya. Da haka wannan shine fuska ta 10 na koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin zuhudu da gudun duniya da kuma yin taka tsantsan daga abubuwan da suke faruwa a cikin duniya. To haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallama shine jagora abin koyi wajen tabbata tare da yaƙini da alƙawarin Allah. Bukhari ya rawaito hadisi mai lamba ta 2864, Muslim mai lamba ta 1776 daga Abi Ishaq daga Bara, yake cewa wani mutum ya ce masa, ya Aba Umara, kun gudu ranar Hunaini, kuka gudu fa. Wato shi bai je Hunaini ba, amma yana tambaya wanda suka gudu. Sai ce a'a, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana nan ya tabbata. Yace kawai masu sauri ne da gaggawa daga cikin mutane, wato su suka fara tserewa. Shine lokacin da Hawazin suka yi kansu da kibbau suka fara musu ruwan kibiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kan wannan alfadara ta safara. Abu Sufyan bin Haris kuma ya yi riko da linjaminta yana cewa, ni ne annabi babu ƙarya, ni ne ɗan Abdul Muttalib. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa wannan, shi kuma Abu Sufyan bin Haris shi kuma yana faɗan wannan. Abu Sufyan akwai guda biyu, akwai Abu Sufyan bin Harb, akwai kuma Abu Sufyan bin Haris bin Abdul Muttalib. Wancan ɗan cikin gida ne kenan. Akwai Ubaidullah bin Haris, ɗan uwansa ne wanda suka fito aka yi mubaraza da su a yaƙin Badar da Sayyidina Ali da Sayyidina Hamza da kuma shi wannan Ubaidatu bin Haris bin Abdul Muttalib. Haka fuska ta 12, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine abin koyi a wajen haƙuri da kuma a kau da kai da yafiya daga mai munana maka. An siffanta shi a cikin Attaura, shi bai kasance mai kaushin hali ba, bai kasance mai tsanantawa ba, bai zama mai hayaniya a kasuwanni ba, ko baya tunkuɗe mummuna da mummuna, sai dai yana yin afuwa, yana yin rangwame. Fuska ta 14 shine abin koyi wajen yawaita istighfari da kuma tuba. Domin Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, wallahi na rantse muku da Allah, na kasance ina yin istighfari, ina tuba zuwa ga Allah fiye da sau 70 a rana guda. To laifin me yayi? Shi bai laifin komai ba, amma yana son ya koya mana yadda za mu kasance na Allah na kusa, tare da jure duk wani raɗaɗi da kuma yin istighfari akan abin da ba muke yi ba daidai ba, da barinsa da watsi da shi. Hakan nan Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce haƙiƙa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin tsayuwar dare har sai wato ƙafarsa ta tsage saboda daɗewa a tsaye. Sai na ce masa, dan me kake yin haka? Dan me yasa kake aikata haka ya Rasulullah? Lima tasna'u haza ya Rasulullah? Bayan Allah ta'ala ya maka gafara abin da ya gabata da kuma abin da ya jinkirta. Sai ce to bana kasance bawa mai godiya ba. Wato wannan abin na tashi a ta sallah da daddare, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam siffanta shi da cewa wato yakan yi wannan sau 70 a rana. To shine yake cewa afala akuna abdan shakura, bana kasance bawa mai godiya ba. Ashe in an maka gafara, an maka afuwa, an maka yafiya, an ɗaukaka darajarka, an baka arziki, an baka wadata, an baka ilimi, an baka lafiya, an kare ka daga dukkan abin ki abin da ya kamata, kai kuma sai kai ta sallah kana wa Allah godiya. Kenan ba wani mataki da mutum zai kai a faɗin duniyar nan da zai fita daga ibada ko daga bautar Allah ya koma wani abu daban. Shi yasa Ubaid bin Amr bin Umar yake cewa ga Nana Aisha, ki ba mu labarin mafi mamakin abin da kika gani lokacin da suke magana akan wato Annabi sallallahu alaihi wasallam shi za a koyi da shi a wajen ibada. Sai ta yi shiru, sai ta ce a lokacin da wani daga cikin darare ya zo, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ki Aisha, ƙyale ni zan bauta wa Allah ta'ala mahalicci na. Sai ta ce, ni ko wallahi ina son kusanci da ina son kullum ina kusa da kai, kuma amma ina son abin da zai faranta maka rai. Da haka sai tashi yayi alwala, sai tashi yana sallah. Ta ce bai gushe ba yana yin sallah kuma hawaye yana zuba har sai da wato ya jiƙa wato jikinsa har zuwa wajen cinyarsa. Sannan ya ci gaba da yin kuka yana bai gushe ba har sai da wato ya jiƙa hawayensa. Hakanan hawayensa yana zubowa yana bin wato jikin maƙogwaronsa har ya zo jikin gemunsa. Sannan ya ci gaba da zubar da hawaye har sai da hawayen ya fara ɗiga a ƙasa. Sai Bilal ya zo ya sanar cewa lokacin sallah yayi. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gan shi ko ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, ya na ga kayi hawaye ko kayi kuka bayan ga abin da Allah ya faɗa game da kai, qad ghafarallahu laka ma taqaddama wa ma ta'akhkhar. Sai ce afala akunu abdan shakura, to ba na yi godiya ba. To shine a cikin wannan daren ne aya ta sauka, tur da wanda bai karanta ta ba, kuma tur da wanda ya karanta ta bai tuntuntuni a cikin ta ba. Shine inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la'ayatin li ulil albab. Da wannan aya tana cikin aya ta 190 a cikin suratu Ali Imran, wanda ake so mutum ya tsaya fahimce ta, ya san fassarar ta, ya san ma'anarta, ya san abin da ta ƙunsa. Ibn Hibban ya rawaito wannan, yana nan a cikin silsila sahiha mai lamba ta 68. Haka muka zo watan Ramadana, za mu ga Annabi alaihi salatu wassalam shine abin koyi a cikin wannan watan wajen yawaita ibada da yawaita sadaka da kyautatawa da yawan karatun Qur'ani da sallah da zikiri da itikafi. Haka muka zo ɗau'i, za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan sha ruwa wani lokaci, wani lokaci ya azumi, har sai an waye gari ana bambance azumin ne yafi yawa ko shan ruwa. Ko kuma wata ran yakan wato bai taɓa yin azumi ya cika wata guda circir yana azumi ba sai watan Ramadana. Amma kuma watan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi son ya azumin nafila da yawa a cikinsa shine watan Sha'bana, kasancewa yana dab da shiga Ramadana. Ya kasance yakan yi karda don yin azumi duk ranar Litinin da Alhamis, da Alhamis ta faɗo, Litinin ta faɗo a waɗannan ranakun, in dai ba wani aiki ake ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin azumi a wannan wato ranaku guda biyu, shine azumin Litinin da Alhamis wanda yake maimaituwa a sati. Bukhari wata mai lamba ta 1969 da Muslim mai lamba ta 1156. Haka nan muka dawo ta ɓangaren abin da ya shafi yawan ambaton Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yafi kowa cika wajen ambaton Allah, domin ya kasance a kowane hali yake yana ambaton Allah. Yana tsaye ne, yana zaune ne, yana tafiya ne, yana kan abin hawa ne, yana tafiya a ƙasa ne, ko yana tafiyar dare ne. Kowace dama Annabi sallallahu alaihi wasallam za ka gan shi yana karatun Alƙur'ani. Ya kira zuwa ga koyi, Allah ta'ala ya kira zuwa ga ai koyi da shi a cikin sallarsa da azuminsa da kuma aurensa. Wasu mutane guda uku suka zo gidajen ɗakunan matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna tambaya game da yadda manzo Allah yake yin ibada. Da aka ba su labari sai suka ga kamar ta yi kaɗan, suka ɗauke ta a matsayin kaɗan. Suka ce to mu ina wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da Allah ya masa gafara abin da ya wuce da wanda zai zo. Sai ɗayan su ya ce ni kam zan ta yin sallah da daddare har abada. Ɗaya ce ni ma zan ta yin azumi har abada, ba zan ƙara karya azumi ba.
Ɗayan kuma ya ce shi kuma zai nisanci iyalinsa, ba zai aure ba har abada. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai same su ya ce, ku ne kuka ce kaza da kaza? To wallahi ku sani ni dai na fi ku tsoron Allah, kuma na fi kiyaye ku dokarsa, na fi ku kiyayewa game da dokarsa. Sai dai ina azumi, ina fashi, ina sallah, ina hutu. Wanda ya kyamaci sunnata to lalle wato baya tare da ni. Kaga manzo Allah ya ce baka tare da shi saboda wannan taɓargaza da kai. To kaga ya kamata mutum ya ta kansa. Hadisin Bukhari mai lamba ta 563 da Muslim mai lamba ta 1401. Haka nan muka zo ɓangare na 17, Annabi sallallahu alaihi wasallam aka zo hajji da shi ake koyi tun daga fara aikin hajji har zuwa gamawa. Li ta'khuzu manasikakum fa inni la adri la'alli la ahujju ba'da hajji haza. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan yayi koyi yake cewa to wato koyi yadda ake aikin hajji daga gurina, kuma mai yiwa daga wannan hajjin ba za ku ƙara gani na zo na yi hajji ba. Kuma haka ya faru, kamar yadda zuwa ruwayan Muslim mai lamba ta 297. To haka nan muka koma abin da ya shafi bacci da farkawa da shiga gida da fita da addu'o'in safe da na yamma da na shiga masallaci da na fitowa da na shiga banɗaki da na fitowa da na shiga gida da na fitowa da na cin abinci da na shan ruwa. Duka waɗannan addu'o'i da munasabat ɗinsu muka duba cikin Hisnul Muslim, za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wata munasaba da ta taso wanda bai koya mana zikiri ko addu'a wanda za a yi domin a samu sauƙin wannan wato abin nan ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin bacci daidai gwargwado, baya tsawaitawa a cikinsa. Shi yasa da likitoci da malaman ruhi, ku malaman ruhi kun fi son a yi bacci kaɗan, su kuma likitoci sun fi son a yi bacci da yawa. Su suna duba amfanin jiki, ko kuna duba amfanin ruhi. In ka biye wa jiki ma ya kai baccin awa 10 ma, tunda shi dama ɗan hutu ne. Su suna ga ayi, su kuma suna ga anya kuwa duk mutumin da ya tara kuɗi da yawa, da wanda ya tara ilimi da yawa, da wanda ya tara sarauta, da wanda ya tara kasuwanci, anya zai awa 8 ɗin nan ko 9 ko 10 yana bacci bai farka ba? Ai mutum ma sai ya gaji. Saboda haka wani abun sukan faɗa ne, amma dai sun san duk wanda ga ya baccin awa 10 bai farka ba ko awa 8 bai farka ba, to gaskiya ina jin ba kowa ba ne, ba shi da wata matsala. Amma in dai mutum yana fama da matsala kowace iri ce, ko ta akwai matsalar da ita ta girma ce, akwai matsalar da kuma ta rashi ce, to kowanne suna nan da nasu jaraba. Haka muka duba yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake shiru da inda ya shiru, da inda yake magana da yadda ya magana da sanda ya magana. Haka nan muka duba murmushinsa da kuma kuka an ta kama. Za mu ƙirga shi. To, a buɗe layin ko? Jama'a sauraron mu, za mu buɗe layi. In ba ku manta ba dai ɗorawa muka yi a cikin wato makon da ya wuce. Muna magana akan dukkan rayuwarmu gaba ɗaya mu ɗauke ta mu saka ta a cikin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yadda yake magana da yadda yake shiru da kuma yadda yake murmushi da yadda yake yin dariyarsa da kuma yadda in abin kuka ya kama yake yin kuka. Yakan yi magana daki-daki yadda za a gane filla-filla, babu sauri, babu kuma yayyanke magana ɗin wanda ake samun in'ina ko abin da ya kama da aka bashi da wannan. Kuma mafi yawan wato yakan yi magana ta ya maimaita sau uku saboda mutum ya fahimta sosai. Wata ran ya je guri ma zai yi sallama, yakan yi sallama sau uku saboda wanda ake sallama da shi ya ji. Bukhari daga Anas, hadisi mai lamba ta 94. Wannan duk yana nuna mana yadda za mu koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan yanayi. To haka nan ka koma ma cikin yadda Annabi sallallahu yake huɗuba. Za ka ga huɗuba Annabi sallallahu alaihi wasallam baya yin ta da tsawo yadda zai gajiyar da masu saurare suna rana a ta tafka huɗuba ko kuma a ja doguwar sallah. Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana? Ka ga liman ya jiƙe sharkaf, shi ma mamu sun jiƙe sharkaf, ya daɗe. Da saƙon duk da zaka isar bai fi minti 15 ka isar da shi. Duk abin da kake so ka ce, ka sa balaga da ƙwarewa ka isar da shi a ɗan ƙanƙanin lokaci. Amma a ce mafi yawa shine tsawaitawa. In ta kama tsawaita, mutane sun san akwai dalilin da yasa aka tsawaita. Amma ba a son a dinga tsawaita huɗuba har sai mutane sun gaji, wasu ma sun fara Allah ya isa.
Saboda shi liman watakila inda yake an sa AC, daga ciki yake cikin masallaci. Mutane kuma wani ya makara akan kwalta yake, wani akan titi yake, wani akan yashi yake, wani a guri mai zafi yake, wani yana da larura rana na dukansa. Halo?
Ya Sheikh.
Na'am, da wa muke magana?
Shaibu Jafar ya manja kumuriya.
To, muna sauraron ka, Shaibu.
To malam, ina da tambaya.
To.
Malam, ya halatta wanda bai iya addu'ar kiran sallah bayan an gama kiran sallah ba ya dinga kiran sallah kullum a masallaci?
Wace addu'a kenan?
Allahumma rabba hazi da awdi tama wa salatu qa'ima ati Muhammad wal wasilatu wal fadila.
Amma ya iya kiran sallah?
Eh, ya iya kiran sallah malam.
Wannan addu'a ce kawai bai iya ba?
Wannan addu'ar ce bai iya ba.
Ta sai a koya masa.
Gaskiya ne malam.
Eh, sai a koya masa tunda ba sharadi ne sai ya iya ta kafin ya kiran sallah ba.
To shi kenan malam, ba magana.
To mun gode.
Yau.
Malam Sha'ibu mai manja yana ga kamar addu'o'in da ake bayan gama kiran sallah kamar sharaɗi ne sai mutum ya iya su ma kafin ya kira sallah. Kiran sallah ake so ya iya. Wannan shi wanda yake sauraron kiran sallan shine zai karanta waɗannan addu'o'in. Allahumma rabba hazihi da'awati tamma was salati qa'ima ati Muhammadan al-wasila wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan allazi wa'atta. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke magana?
Kuna magana daga Nana Aisha.
Nana Aisha.
Daga jihar Gombe.
To kewa baki nanan? Me ma'anar nanan?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Muna jinki. Kin ce sunanki Nana Aisha ko? Alo? Alo?
Alo, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Alamun lafiya?
Lafiya lau.
Ya gida, ya aiki?
Na'am, wane ne daga ina?
Yawa, Usaini Isa ne daga Sharaɗa.
Usaini daga Sharaɗa, Usaini Isa daga Sharaɗa.
Eh.
To Usaini Isa, muna jinka.
Yawa malam, yana da wasu 'yan tambayoyi.
To bismillah.
Dangane da ƙasar. Wasu suna magana idan mutum ya je guri ƙasar kwana 3, wasu kwana 7. To shine nake neman ƙarin bayani a kai.
Kai nawa kake yi?
Eh, to idan ina shirin tafiyan ne.
Yanzu ba kai baka taɓa tafiya ba?
Eh, ban taɓa yi waje gaskiya, ina dai shirin yi.
Kwana nawa za ka yi?
Gaskiya ban san ranar dawowa ba.
A to zama za ka yi a can kenan.
Eh, ba zama zan yi a can ba dai, kawai dai akwai abin da zai kai ni in dawo, amma dai zan iya fin shekara.
A kai ka cika sallah, in dai ka dinga cika sallah da ka je sai ka cika sallah tunda ai ka zama ɗan gari, shekara wasa ce a karama kalla.
Ok, ka ina zuwa dai.
Yau a hanya za ka yi ƙasar kenan.
Ok, a hanya zan yi.
Eh. In ka shiga gari za ka yi shekara, kaga ai ka samu ma gurin zama haka, tafi da kayanka da sauransu da komai da komai. Halo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa muke magana da shi? Da wa muke magana?
Ba magana da Ibrahim Hamida.
Ibrahim Hamida, muna jin ka. Muna jin ka. Halo? Na'am, waye?
Salamu alaikum. Malam, ina wuni?
Alaikum salam. Da wa muke magana?
Ina Mustapha ne daga Gashuwa, Yobe.
Mustapha?
Daga Gashuwa, jihar Yobe.
Ok, Gashuwa. To muna jin ka, Mustapha.
Malam, ina da tambaya ne, wai me hukuncin ikama a cikin sallah? To na dan ina tada ikama ne kwanaki wani Na ce wannan
Iƙama ai ba a cikin sallah take. Kafin a shiga sallah ake. Ok, qad qamatis salatu. Farkon ai kasara, qad qamatis salatu.
Eh.
Ti din na farko ai masa kasra. Na biyu kuma ai masa rufa. Qad qamatis salatu.
Okay.
Eh, haka ne.
To na gode, muna da malam fata alkhairi.
To yayi kyau. To mun gode. Alo?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Wane ne?
Eh, Muhammad Bana daga Yola yake magana.
Muhammad?
Eh, ba daga Yola ba.
Muhammad Bawa.
Bana, Muhammad Bana.
Ok, Bana.
Eh, daga Yola yake magana.
To muna jin ka, Muhammad Bana.
Eh, tambaya na malam shine ba? Eh, ni dan Maiduguri ne asali na.
Na'am.
Eh, to amma ina zama a Yola ne da matana da iyali na da iyaye na gaba ɗaya yanzu haka.
To muna jin ka, Muhammad.
Yanzu in na je Maiduguri zan iya ƙasar ne ko ba zan ƙasar ba ne?
A ina aka haife ka?
A Maiduguri aka haife ni.
Ba ka je gida ba?
Eh, na je gida.
To ya za ka je gida kai ƙasar ba baƙo yake ƙasar ba? Ai a Maiduguri kai ba baƙo ba ne.
To ba da mana gode ma.
Eh, insha Allah. To ya yi kyau. Da wane ne muke magana?
Kuna magana da Nana Aisha.
To ke waye baki nanan ne wai kike cewa Nana Aisha? Sai ki ce Nana Aisha, ni na ga Nana ba kaman ba matsayi ba ne. Mutanen Ghana suke cewa Nana mai sarauta kenan ko mai mulki ba. Bisa ake keɓance mata Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa Nana Aisha. Amma ke da ba waccan ta farkon ba ce sai ki sa Aisha kawai. Ba ki cire Nanan. Tunda Nanan matsayi ne. Kamar shugaba kenan ko sayyida ko uwa ko makamantansu ko mai abin nan, mai muƙami. In ka je Ghana ai Nana mai sarauta kenan. Sarakunan duk sunansu Nana Nana. Nana wane, Nana wane, Nana wance. Shi sa ake cewa Nana Aisha. Na jin daga nan aka samu Nanan. To saboda haka ya zama wajibi a koyi da Annabi alaihi salatu wasalam a cikin dukkan abin da ba a keɓance shi ya zama kususiya a gare shi ba. Amma idan abu ya zama kususiya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, na'am.
Malam.
Na'am.
Awon lafiya.
Wane ne?
Yahaya ne malam.
Yahaya daga ina?
Daga Sharona malam.
To muna jin ka Yahaya.
To malam, tambaya na shine idan mutum ya misali ya je da ta yarke mai ba tare da ya laifin da ta yi ba, laifin da ya mata ta ce ta yafe mai, ya haifi malam, laifin ya haifi kuwa?
Ya ce me?
Idan mutum yawan matar shi ko abin nan laifi ko kuma wani laifi misali.
Eh, to shi me zai sa ya matarsa laifi?
Ya?
Me yasa zai wa matarsa laifi? Kai kana da matar ne?
Eh, yana da ita malam.
A to laifi kai mata?
A misali sai malam kai
To ai kai ba a son ai laifi, ba a misali da laifi. Sai ka ce mutum zai kyautata wa matarsa ya zai yi?
Oh.
Sai mu ce ka biya plaza kai mata cefane.
Na?
Ka biya plaza kai mata siyayya mai kyau sai ka ga ta haƙura.
Sai ta haƙura malam?
Eh, gwada ka gani.
To ai malam tambaya na shine idan ba gaya mata abun da laifin da ka mata ba.
To ai laifin ya dangana, idan laifin na cutarwa ne ya dangana ga girman laifin da muninsa a karama kalla. Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Musa Muhammad daga jihar Adamawa.
Musa Muhammad.
Daga jihar Adamawa.
To muna jin ka Malam Musa.
Malam, ina son samun mace ta gari wani addu'a zan dinga yi.
Kana son?
Ina son samun mace ta gari wani addu'a zan dinga yi.
A ai kai to ya za ai addu'a ta gari ta abin da zaka fara yi. Wannan abin kai salatul istikhara.
Na'am.
Sai kuma ka duba abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Cewa an za a aure a nemi mace mai addini, a nemi mace mai tarbiyya kuma 'yan manyan mutane.
Na'am.
To sai in ka samu wannan kuma sai kai ta addu'a Allah ya tabbatar da alheri. Ba kawai addu'a kawai za ka yi ba, sai ka fara duba kalar da shari'a ta faɗa.
Na'am.
Sannan kuma sai ka haɗa da addu'a da istikhara.
Na'am.
Eh, insha Allah.
Na gode sosai, Allah ya saka.
To yayi kyau, masha Allah. Kana son mace ta gari ai sai ka fara duba iyaye, su ne farko first iyaye. Sai kuma a duba tarbiyya, gidan tarbiyya da addini. Sai kuma a duba wasu abubuwan kuma. Ana haƙuri da juriya da sauransu. Za a daɗe ana tafiya. To in ba haƙuri sai a yi ta faɗa. To waccan dai mun ƙara samun ta bana, waccan mai suna na nan da bata ƙara dawa ba. To saboda haka malamai suka ce to dukkan mu'amala da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siya nuna mana yadda ake siye, ya siyar ya nuna mana ake siyarwa, ya yi ƙodago ya nuna mana yadda ake, ya ɗauki mai aiki ya ɗauki nuna yadda ake yi, sun yi tarayya da wani a wajen kasuwanci ya nuna mana yadda ake yi, sannan kuma ya karɓi ya ba da rance, ya karɓi rance, ya kuma yi kyakkyawan biya.
Duk waɗannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin su ne don mu ga yadda ake yi. Ya ba da waƙafi ta ƙasa, kuma ya yi sadaka, ya yi waƙafi, a gani, ya kuma nemi alfarma, kuma an zo neman alfarma gurinsa, kuma ya duk wata mu'amala mai kyau Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta. So ba wani abu da za ka yi a rayuwar nan, ko a ɓangaren addini ko ibada ko mu'amala ko kyawawan halaye, face a cikin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka ga wannan abun, kuma sai ka ga wannan yafi ƙayatarwa. Da haka malamai suka kasa ayyukan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa kashi huɗu. Akwai al-af'al jibiliya, irin ayyukan da haka ɗabi'ar mutum take, kamar tashi da zama da motsi da zama da ci da sha da bacci. Waɗannan su ne ake sa ladabin yadda ake yin su. Ya ake yin bacci? Kowa dama yana bacci, amma ya manzo Allah ya ce in kai zaka yi bacci, wani ladabi zaka saka a naka baccin don ya bambanta? Ya zaka sa naka cin ya bambanta? Kowa yana ci yana sha, amma ya ladabin ci yake da ladabin sha a musulunci? Kowa yana shiga banɗaki, to amma yaya musulmi ya kamata shi ya shiga nasa banɗaki? Kowa yakan tafi kasuwa, amma yaya tafiya kasuwar musulmi take? Ko ina a ga bambancin ka kai musulmi. Ina akwai kuma abubuwan da zaka ga su kuma irin abubuwa ne da suka shafi al'adar mutum, haka yadda ake ɗinka kaya, yadda ake sa hula da yadda ake rawani da sauransu. Duk waɗannan abubuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai canza su daga yadda suke ba, sai dai kawai ya faɗi ladabin yadda za a sa su, da rawanin yadda yake sa rawani da yadda yake sa tufafi alaihi salatu wassalam. Sannan akwai kuma abubuwa da suka shafi khususiya. Na'am, da wa muke magana?
Assalamu alaikum malam, barka da wani.
Wane ne?
Mustapha ne daga Abuja.
Mustapha, muna jin ka.
Dama malam ina tambaya ne, ya ce da Allah, wai wanda ya rasu ana ranka mai sallah?
A'a, bai yi sallah ba ya mutu?
Ya akwai kwanakin da ya yi kafin da rasuwansa.
Ina, ai da sallah da kalmar shahada duk ba a yi wa mutum. Azumi ne da haji da zakka ake fita wa mutum zakka. Bai fitar ba sai a fitar masa. In ya mutu ana sai da hadisi na Aisha zo na Bukhari. Haka kuma in ya mutu akwai haji, za a iya zuwa a yi masa haji, amma in bai sallah ba ya shiga uku. Sai dai a yi masa addu'a Allah ya yafe masa. Eh.
Ana saka da
Amin amin. To nan za mu tsaya, lokaci yayi. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lada. Inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Allah kuma ba mu ikon koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a zahiri da baɗini, a fili da ɓoye, a rayuwar mu gabaki ɗaya. Wassalamu alaikum.